Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ya tattara huskokinmu a cikin farfajiyar wannan masallaci mai albarka domin ɗorawa a darasinmu na Jami'ar Ulumul Hikam, sharhin hadisan ma'aiki alaihi salam. Matashiyar da liman ya yi mana muhimmiya ce ta nanata cewa karanta hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga al'umma. Allah na cewa wal yahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Cewa masu yi ma annabin rahma tawaye ka shedinsu akan musiba ta iya sauka a kansu, ko kuma Allah ya jinkirta masu zuwa lahira su gamu da azaba mai raɗaɗi. Wannan Allah na faɗin sa ne game da masu inkarin hadisi, game da masu yi ma manzon Allah tawaye. Shi yasa ya zamanto karanta hadisi, fahimtar shi, yin aiki da shi, to la shakka mafita ce ga al'ummar musulmi daga ruɗin zamani. Nabi rahma Allah ya ce masa wa in tuti'uhu tahtadu, shine guda ɗaya da in kuka bi shi sau da ƙafa sunan ku shiryayyu. A daidai sadda biyayya gare shi biyayya ne ga Allah, mai yuti'ir rasula faqad ata Allah. So don haka sai mu kiyaye a yanayi da muka samu kanmu, ta yadda aka samu masu fitowa fili su ce duk wata ƙala da ba ƙalan ƙur'ani ba to Kala Kato ce, wanda wannan mummunan kalami ne a danganta shi ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba, muna cikin sharhin hadisi na 17, hadisin Abu Ya'la Shaddad bin Aus, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya rubuta kyautayi akan komai, don haka ko da kisa za ku yi ku kyautata kisan, in za ku yi yanka ku kyautata yankan, ɗayanku ya wasa abin yankarsa shine wuƙa, sannan ya hutar da abin da zai yanka ita ce dabbar. Wannan hadisi ruwaya ce ta Imam Muslim, mun ji darajar martaban hadisin, sannan muka kutsa zuwa ga sharhin ma'anan inna Allaha kataba. Muka ji kalmar kataba tana ɗaukar ma'anan farada, aujaba, ta yadda muka ji ƙur'ani na inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, ai wajibi mai lokaci, sallah kenan. Kuma ya ce kutiba alaikumus siyamu, ai furida alaikumus siyam. Sannan ya ce kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli, inda nan ya nuna cewa abin da zai afku ba makawa shine kataba ke nufi a nan. Hakanan wala qad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun, nan ma waqi'un la mahala take nufi. Haka ula'ika kataba fi qulubihimul imana, kamar yadda ya zo a Mujadila. Fassarar shi waɗannan su ne Allah ya tabbatar da imani a zukatansu. Sana alaihi salam ya fito a sallar dare na Ramadana, sai sahabbai suka gani, sai suka yi sallah bayan shi. Wan shekare sai suka taru da yawa, sai bai fito ba. Na uku ma bai fito ba, sai suka ce me ya faru? Sai ya ce inni khashitu an yuktaba alaikum, yayi amfani da kalmar kataba. To mahallin shahid, Allah ya annabi rahma ya ce inna Allah kataba al-ihsana.
Wannan shine abin da ke gaba gare mu a hadisin. To nan ma alaihi salam ya yi amfani da kalmar kataba, khashyata ayyukutaba alaikum. Hakanan aka ce a hadisi wannan tana nufin furida, ayyufrada alaikum. To ma'anar ta biyu ma ta zo bi ma'ana abin da yake lazim sai ya faru, kamar yadda aka ce kutiba ala ibn adama hadduhu min zina fa huwa mudrikun dhalika la mahala. So dai wannan duk maimai mun ji shi a darasin baya. Yanzu sai mu koma wajen mas'alar kalmar ihsani. Inna Allaha katabal ihsana. To me ihsani? Allah ta'ala ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, inda ya magana akan wajabtawa, tilastawa, ma'ana katabal ihsana ai aujaba al ihsana. Haka aya ta ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, ku kyautata, Allah na son masu kyautatawa. Don haka kyautayi ko da ba wata falala tare da shi sai cewa Allah na son mai yin sa, to ya ishi falala ka dage ka zama mai kyautayi, ka zama mai kirki, ka zama mai daɗin mu'amala, ka zama wanda duk wanda ya raɓe shi zai ce madalla, ba zai ce asha ba, ba zai ce kaico ba, ba zai ce wayyo Allah ba, ba zai ce na raɓi wuta, garwashin wuta, ƙarin kunama, barkono. Duk ba za a gaya maka haka ba don an ji daɗin mu'amala da kai. Annabi rahma mai kyautayi ne, ya kwaɗaitar akan kyautayi. Wa hadha al-amru bil ihsani tara yakunu lil wujub. Jazakallahu khaira. Yace wani lokaci wannan umurnin na kyautayin nan yakan zo ya nufin wajabci, akwai kuma sadda zai zo yana nufin a ba wajibi ba. Ya ce amma wanda ke nufin wajabci kamar yadda muka ji a baya shine kamar kyautata ma iyaye, kamar kyautata ma dangi da 'yan uwa, kamar sadar da zumuncinsu. Duka wannan na daga cikin nau'in kyautatawa ta farilla. Jazakallahu khaira. Sannan ya ce wa tara linnudubi, akwai lokacin da kyautayi yake zuwa a matsayin mustahabbi. To ko da ma mustahabbi ne, ‘yan uwa, mu daina raina abin da aka kira mustahabbi, domin mustahabbin nan ko ba komai kakka dibi ƙanƙantar shi, ka dibi girman Allah da ka girmama wajen yin mustahabbi. Hakanan kakka dibi abu kaza makaruhi ne ka ce ƙarami ne, a'a, ka dibi girman Allah da ya hana. Don haka irin wanda ya zo na mustahabbi kyautata shi ne kamar sadaka, wanda wannan hadisi da ke bayyana gabanmu gare mu da aka ce inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay, yana nufin kana kyautayi a duk ayyuka da ka tashi gabatarwa, amma kowanne gwargwadon gwargwado, gwargwadon gwargwado. Fal ihsanu fil ityani bil wajibati zahira wal batina ityanun biha ala wajhi kamali wajibatiha. Ban sani ba ko na tafi na ba ku shafi na 183 nake karanta, kada ku ta leƙe ina ne ina ne. An ga gurin? Yawwa. Ya ce ma'anan wannan kyautayi a cikin dukkan komai, to kowane abu da za ka yi kyautayi cikin shi gwargwadon yanayin yadda abun yake. Ya ce misali kyautayi a ibada yana nufin ka yi ibadar cike da wajibanta ba ka rage ko ɗaya ba. Kun ga misali a wannan ma'anan kyautayi yana nufin kyautata ibada. Kada ka yi ruku'u bai kai ruku'u cikakke ba, kuma bai cika ruku'u ba ta ɓangaren natsuwa. Kada ka yi sujuda ba ta kai hai'ar sujuda ba, sannan kada ka yi tsayuwar sallah khushu'in ka bai kai yadda ya kamata ya kai ba. Shi yasa ya ce bil wajibati zahira wal batina, ka yi ibada cike da wajibai na bayyane kamar ruku'u, kamar sujuda, da kuma wajibai na ɓoye kamar yin dan Allah, kamar yin niyya da jin girman Allah sadda kake gabatar da ibadas.
Da damanmu za ka ga muna ibada, amma mu kanmu in an ce wannan ibadar da muka yi, idan maki za mu ba kanmu, nawa za mu ba kanmu? Da kanmu za mu ce wannan bata wuce maki 10 cikin 100 ba. Kai kanka da kai sallar, in saye ake yi, kaga sallar ka a kasuwa ba za ka saya ba, da kuɗinka ba za ka saya ba, kuma kai ka yi ta. A daidai sadda wanda ya kyautata za ka iya sa kuɗi ka saita shi, amma ba za ka saita ka ba. To nan da Allah ke ya wajabta a kyautata cikin komai, to ba a son ka yi ta abun ba kyawu, abun ba ƙawa, abun ba cikan ɓangarorinta. To sai ya ce al'itiyanu biha ala wajhi kamali wajibatiha, ka yi ta kana mai cika ɓangarori na dole. Wato shi musulunci ya tsara a jikin ibada akwai ɓangaren dole farilla, akwai ɓangare matsakaici sunna, akwai ɓangaren da ba dole ba mustahabbi, amma yana ƙara ma abin ƙawa da kyau da ƙamshi. To wannan ɓangare na dole shi wannan babu wani compromise cewa ko a yi ko a bari ko kuma kaza kaza, a'a, dolen dole ne, kuma in ba shi ibadar ta lalace ba ta yi ba. So don haka shi tsayawa za ka yi kaga ya kammalu cikakke. Ya ce fahadar ƙadru min al-ihsani fiha wajibun, to irin wannan ɓangaren na dole wajibi ne, ba wai da Allah ka yi kyau ka yi sallah ka ta yi kyau, a'a, dole ake nufi in kana son Allah ya amsa. Wa amma al-ihsanu fiha bi ikmali mustahabbatiha falaysa biwajibin, amma ka cika mustahabbai, misalin mustahabbi shine in kai ruku'u faɗin subhana rabbiyal azim ya kai so uku ko so biyar, to wannan duk sunan shi mustahabbat. Malamai na ganin idan da za ka yi cikakken natsuwa sannan kai guda ɗaya ƙwaƙƙwara, to kaka da wanda za a ce shi ne gimshiƙin natsuwa ta samu. Amma ƙarin sauran in ɗaya ya samu mai kyau, to sauran ƙarin armashi ne. Kama a ce ka yi kwalliya ko ina amma baka fesa turare ba, to shi fesa turaren wani ɓangare ne na cikar kwalliyas. Ina fata mun gane. Don haka irin wannan kyautayi malam ya ce to shi mustahabbi ne. Wal ihsanu fi tarkil muharramat, haka nan ɓangaren barin haramun shi ma akwai ɓangaren da yake na wajibi, akwai ɓangaren da yake ba wajibi ba. Ya ce al'intiha'u anha wa tarku zahiriha wa batiniha kama qala ta'ala wa zaru zahiral ithmi wa batina. Ya ce ihsani cikin kyala muharramat, ka bassu a bayyane da ɓoye ko bayyanannu da ɓoyayyu kamar yadda Allah ya faɗa a waccan aya, fa hadha al-qadru min al-ihsani fiha wajib, yin wannan wajibi ne. Kaga wani yana ɗaukar sallah ce wajibi amma ba daina ƙarya ba. To shi barin abin da Allah ya ce ba kyau, to shi ma wajibi ne kamar yadda yi take wajibi. So sai ka gan mu a wajen ibada mun kamanta, mun kusanta, amma a wajen kiyaye kakkai sai ka ga ana ta kai ruwa rana da mu. Ya ce to kiyaye haramun wannan gwargwadon na bayyananta da ɓoye wajibi ne. Wa amma al-ihsanu fi sabri ala al-maqdurat, ya ce haka nan ba wai bin umarni ko kiyaye hani ba kaɗai ne ihsani ke shiga cikinsu, hatta haƙuri a ihsani na shiga ciki. Yin haƙuri da ƙaddarar da Allah ya rubuta a kanka. Misali, rayuwa za ta kasance maka ba a saitin da kake so ba, amma sai ka yi haƙuri. Ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri. Sannan Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah na baiwa masu haƙuri ladarsu ba tare da ƙirgawa ba. Don girman haƙuri ana ba kowa ladar shi a ƙirge, amma mai haƙuri shi ba a ƙirgawa. To yadda ake ihsani a babin haƙuri, musamman game da abin da Allah ya ƙaddara ma, ɗan talaucin nan da ke tsunkula ka ƙaddara ne bayan ka yi abin da ya kamata a yi. Hakanan irin yadda ranka ke ɓaci a kan wasu abubuwa duka ɗaukar su a haka.
To ya ce fa ayyati bis sabri alaiha min wajhihi min ghairi tasakhutin wala jaza. Shine in Allah ya ɗora maka ƙaddara, ihsani a babin haƙuri shine ka yi haƙuri babu zumbura. Ban sani ba da Hausa ko kun san zumbura? Eh? Akwai wanda in bala'i ya sauka gare shi bai amsa sallama, kuma baya fara'a, kuma baya gaisawa da kowa, kamar dai irin abin nan, Allah abin da kaman ban ji daɗi ba. To Allah baya neman haka gare mu. Yanzu da za a ce yaranka guda biyu, sai ka baiwa kowa wani abin wasa ko wani abin amfani, kawai sai ka dawo sai ka amsha ɗaya daga hannun shi, sai ka ga yana ta birgima, yana ta ɓata rai, yana ta ɗacin rai, yana hararaka. Ya dai baba? Eh? Hanya taku da wannan mutum za ta yi kyau, da wannan yaro za ta ƙare da kyau? Sai ka fara, don ubanka ni fa na sai maka, kuma yanzu nan har kana da wani huska da zaka, to duk uban da zaka gaya mawa ka je ka gaya masa. To shi ma Allah yayin da ya amshe wani abu da shi ne ya baka, baya son ka rinƙa nuna kamar kai baka yadda ba, wai kamar kana so ka ce a maido ma ko a ji jiki. Allah baya buƙatar wannan. Abinda aka ce Allah na zartar da ƙaddarar shi, wanda ya hushi zai gamu da hushin Allah, wanda ya nuna riba ya yadda da ƙaddara Allah zai gamu da yarda Allah. So saboda haka ba a buƙatar ka rinƙa nuna tasakhut, shine hushi da abin da Allah ya riga ya ƙaddara. Annabi Rahma ya ce ba laifi don wani naka ya rasu a ga hawaye a huskarka, amma kada ya zan yana tare da nuna ƙin gamsuwa da yin Allah da ƙaddara Allah. To a tasakhut shine nuna bijirewa, aljaza shine raki. An san raki? Duk inda ka zauna, to mu dai kun ga yadda Allah ya da mu. Abubuwa komi mu fa har sallan nan muna yi, amma kun ga Allah mu bai ƙyale mu ba. To ya za mu yi? Shi ka san Allah komin kyautatawa kama ba zai ƙyale ka ba ɗin ma. So irin wannan jaza ɗin, ka dinga ƙorafi, ka dinga ɗaga maganar, to alama ce da ke nuna cewa kamar dai kawai an fi ƙarfinka ne, amma da kana da yadda za ka yi da ka ɗau fansa. Ga Allah? A'a. Wannan shine jaza, ba a son wannan nuna gazawa. So ake in Allah ya saukar ka daure ka karɓi yin Allah, domin ko kai ka zartar da hukunci ma na ƙasanka kana so ya karɓa hannu biyu. Mun gane wannan? To kyautayi a babin ƙaddara shine ka karɓi yin Allah hannu biyu, amma ka faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ma abin da muka mallaka ba, hammu ma zai amshe mu wata rana, hammu ma rayukan namu za su koma gare shi. Don haka wannan alamu ne na baka da ja ka sallama mai yin Allah. Ina fata mun gane kyautayi a babin haƙuri da ƙaddara. Wal ihsanul wajibu fi mu'amalatil khalqi wa ma'asharatihim. Haka nan ɓangaren kyautayi bisa mu'amala da al'umma, irin abin da za ka yi na yau da gobe, mu'amala a harshenka, mu'amala a cikin yanayin bani ko amshi, saye ko saidawa. Kun ga yadda yau mu'amalar mu ta zan bata da kyau. Za ka ga in ka ga mutum ya yi tagumi, to ya je mu'amala ne an cije shi, shi kaɗai ya san raɗaɗin da yake ji. So irin wannan wajibi ne kyautayi a mu'amala, har aka ce kama jama'a mu'amalar da kake so su ma su maka. Shin kana so a yi maka ha'inci? A'a, to kakkama jama'a mu'amala da ha'inci. Shin kana so idan wani ya amshi bashin ka ya ma tsumulmula, yana da kuɗin ya ƙi biya? A'a, to kai ma kakkama wani tsumulmula, kana da shi ka ƙi biya. Shin kana so wani ya zo za ku yi hudda ya haɗa da ƙarya, Baka so, to kai ma kakka haɗa da ƙarya wajen mu'amala da kowa. Ka yi ma jama'a mu'amala da abin da kake so su ma su maka. Wannan na daga cikin kyautatawa a mu'amala da halittun Allah. Shine ya ce alƙiyamu bima aujaba Allahu min huquqi zalika kulli, shine ka tsaya kiyaye haƙoƙin kowanne daga cikin halittu gwargwadon abin da Allah ya wajabta. Dan ka fi ƙarfin wani, Allah ya fi ƙarfinka. Don haka kada ka dibi sai wanda ya fi ƙarfinka shine za ka ce ka yi ma mu'amala da kyautayi. Amma wanda ka san ka fi ƙarfin shi, to ko isa kallo bai ba a wurinka. Za ka amshi kayan mutum ya magana, ka banka ma iyayen shi zagi, in ya ƙara ka sa a ɗaure shi. Wannan babu kyautayi a haka. Amma in ka ga wanda ya fi ƙarfinka, sai ka fara sunkuyar da kai, kana biyayya da ɗa'a, kamar haka kake a wajen mu'amala da na ƙasa da kai. Wannan ba tsoron Allah ya sa ba, kana jin tsoron ya fi ƙarfinka ne ya sa wannan. Ina fata mu kiyaye. Don haka ya ce alhisanul wajibu fi wilayatil khalqi wa siyasatihim. Nan ma in kana jagorantar mutane, to nan ma dole ne ka sanya ihsani a tsarin jagorancinka da shugabancinka. Shine alƙiyamu bi wajibatil wilaya kulliha, ka tsaya ka yi abin da shugabanci ya gadar gaba ɗaya, ihsani ne wannan. Wal qadru za'ida alal wajibi fi dhalika kullihi ihsanun laysa biwajib. Amma duk wannan abin da aka lissafa, to in ka wuce na wajibi, sauran ba wajibi ba ne ba, kyautayi ne. Sai na masalta maku shi da fesa turare bayan kayi kwalliya, kaga abu ne da zai ƙara ma abu armashi. Sannan sai ya ce wal ihsanu fi qatli ma yajuzu qatluhu minan nasi wad dawabi. Ai hadisin ya ce fa idza qataltum fa ahsinul qitla. Me ma'anar wannan jumla? Yace ko da hukuncin kisa ya hau kan a kashe wani ko a kashe dabba kaza, to ba wai kisa ba ne ba na wulaƙantawa, na ƙasƙantarwa, na tozartarwa. A'a, ka yi abin gwargwadon abin da zai raba wannan abin ko mutumin da ransa cikin gaggawa, ba wulaƙantawa, kamar yadda za mu ji bayanin. Malam ya ce shi ne izhaƙu nafsahu ala asra'il wujuhi, ka samu hanyar da ran abin zai saurin fita. Irin misali a ce za a rinƙa yi ma wanda za a kashe azaba a hankali a hankali, ya daɗe yana cin azaba, wannan babu kyautayi a ciki. Ko da cewa ƙarshe dai zai mutum, to amma kyautayi akan wanda ma kisa ya tabbata a kan shi, to a ɗauran shi fit shi kenan, magana ta wuce. Ina fata muna tare. To shine yake cewa izhaqu nafsahu ala asra'il wujuhi wa ashaliha wa arjaha min ghairi ziyadatin fi ta'dhib. Hidda ma abun rai ko mutumin rai a mafi huska, mafi gaggawa, kuma mafi sauƙi, kuma wadda za a ce babu ƙaruwar azabtarwa a wannan hanya. Kun ga da musulunci ya zo a datsa kai, za ku gani idan aka fidda takobin da za a datsa kai, wata sunanta ma ga yama jini na wuce. Kun san ma'anar wannan a Hausa? Na'am, ga yama jini na wuce. Za a filla kai da takobi amma jikinta ba ko ɗigon jini. Me ya nuna? Dan saurin har sai da ta riga ta gama aikinta, jini bai riga ya iso gurin ba. So kaga wannan shine mafi sauri kuma mafi sauƙi da zai yiwu a ce in kisa ya kama na ƙisasi an yi shi ba tare da azabtarwa mai tsanani ba. Ya ce fa innahu ilamun la hajata ilaihi, domin wannan ƙara azabtarwa wani azaba ce da raɗaɗin da babu buƙatar ka. Kai dai ba an ce hukuncin kisa ya tabbata kan shi ba, to shikenan zartan masa da shi, babu ƙari na wata azaba. Wa hadha an-naw'u huwa alladhi dhakarahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fi hadha al-hadith. Malam ya ce wannan nau'in kyautatawan shine wanda hadisi ya ambata, ya ce fa idza qataltum fa ahsinul qitla.
Wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha. Wa la'allahu dhakarahu ala sabilil mithal. Malam ya ce zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam misali ne ya kwatanta, amma abin zai shiga duka ko. To maimakon ya ce kuma idan za ku yi kaza nan ma ku yi, idan za ku yi ci gaba da lissafa, wato abin zai yawa. Kawai sai ya ɗauko sample ya yi case study da su. Kamar misali, in za ku yanka dabba to ga yadda za ku yi. Saura kuma kowa ya kiyasi akan ya zai yi saura. Aw li hajatihi ila bayanihi fi tilkal hal, ko kuma a lokacin wani abu ne ya faru annabin rahma ya gani na azabtar da dabba, sai ya faɗi wannan hadisi la'alla. Daga nan sai ya zama hadisi ne am cewa in za ka yanka dabba ba buƙatar ka azabtar da ita, buƙatar ka yanka to shi ke ba ta da ranta cikin sauƙi, azabtarwa ba za ta ƙara ma naman zaƙi ko wani abu ba. Faƙalar sallallahu alaihi wasallam idza qataltum fa ahsinul qitla, shi yasa ya ce in za ku yi kisa ku kyautata kisan. Wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha, in za ku yi yanka ku kyautata yankan. Wal qitlatu wadh dhibhatu bil kasri ay hay'a wal ma'na, ya ce qitla da kasrin qaf da dhibha da kasrin zal yana nuna hay'a, ma'ana siffar yadda za ku yi abin, da kuma yana nuna ma'anan cewa ahsinu hay'atar dhabhi, ma'ana yanayin yankan, ku kyautata yankan, ku kyautata yanayinsa. Akwai yanayin wanda ma za ka ga ko irin yadda ake zuwa da dabba cikin kwata ko cikin juji, wurin da babu wani alamun kaza, wasu suna ganin har wannan ma ba sa yi. Za su je da ita wuri mai kyau mai ɗauke hankali, wasu ma a bata ruwa, a yi ƙoƙarin ba ta kiwo, kuma ba za a yanka watanta kusa da ita ba bare ta gani ta san me za a yi. Har akwai wanda ma za a bi ta da lalama ba tare da idanta ya ga wuƙar ko ya ji yankan watanta ba. Duk wannan na cikin hay'atul dhibhi. Yace wa hay'atul qatl, haka kuma na kisan shi ma a bi hay'a mafi sauƙi. Wa hadha yadullu ala wujubil isra'i fi izhaqin nufus allati yubahu izhaquha ala ashalil wujub. Yace wannan ya nuna gaggawar fitar rai, ana buƙatar gaggawar fitar rai ran da shari'a ta zartar da hukuncin a kashe, a kuma samu mafi sauƙin hanya da za a yi abin. Kun ga kamar yanzu da za a iya cewa misali an sama mutum shokin na lantarki yana ta jijjiga shi har ya mutu. Wani kisa da na gani a ƙasan Indonesia, za a ɗaura mutum ne a cikin leda, buhun leda wanda ba numfashi, a ɗaura kai har ya zuwa ƙafa ba inda komi zai fita. Bayan an ɗaɗɗaura shi mutumin an saka shi cikin leda kuma an ɗaɗɗaura ledar, sai a ɗaga ƙafafun sai a rataye sama, kai na ƙasa. A haka za a sako mashi wutar lantarki cikin yanayi wanda za ka ce kai a duniya ma kenan, har sai ya mutu a haka. To kaga wannan akwai azabtarwa bayan ga zartar da hukuncin kisa. Ya ce wa qad haka Ibn Hazm al-ijma' ala wujubil ihsani fi dhabiha. Ibn Hazm ya hakaito ijma'i cewa tabbas ba wani malamin da ya saba wajabcin a kyautata wajen yanka. Wa ashalu wujuhi qatl al-adami darbahu bisayfi ala al-unuqi. Sannan ya ce duk wata hanya ta zartar da kisasi akan ɗan adam da aka yanke ma hukuncin kisa, to babu hanyar da ta kai sauƙin a sare shi a wuya da takobi mai kaifin da za ta iya raba wuyan da kai, shi ne ya fi kowanne sauƙi. Kuma za ka ga inda suka san meye kisasi abin da ake yi kenan. قال الله تعالى في حق الكفار فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب. Shi yasa Allah ya ce idan kun gamu da kafirai, kaga fa kafirai ne kuma kisa ne a tsakaninku da su, amma Allah sai ya ce ku sari wuya can tsakanin kai da uwar jiki.
Kenan mu ko a cikin musulunci babu inda aka ce ka je ka banka ma gida wuta da mutane haka ba. Wa qala ta'ala sa'ulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'ba fadribu. Haka Allah ya ce zan jefa tsoro a cikin zukatan kafirai, dan haka fadribu fawqa al'anaqi, ku kuma ku biyo da sara a daga sama saman wuya kusa da kai. Allah sai ya faɗi wurin da ake hidda rai cikin sauri. Wa qila inna ainul mawdi' alladhi yakunu ad-darbu fihi hal ala maqtuli wa huwa fawqa al-'idhami duna ad-dimagh. Yace an faɗa shine wurin da ya zamanto mafi sauƙin fitar rai cikin sauri shine saman wuya, inda yake babu ƙasusuwa a can sama, mahaɗa ce, shi yasa wuya ke iya waigawa kuma bai riga ya kai ga zuwa inda ƙwalwa take ba. Wa wasa Duraidu bin Isma qatilahu ay yaqtulahu kadhalik. Haka Duraid yayi ma wanda zai kashe shi wasiya cewa in ka tashi kisa na, ka sari daga saman wuya kusa da maƙoshi ko kusa da inuwar wuya. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza ba'asa sariya taghzu fi sabilillahi qala lahum. Ya kasance ma'aiki alaihi salam in ya tayar da bataliya za ta tafi yaƙi. Sariya shine rundunar da shi ma'aikin baya a cikinta, kawai zai aika su ne su yo aiki su dawo. To yakan masu wasiya in za su fita sai ya ce masu la tumathilu, kada ku yi tamthil. Me tamthil da larabci? Shine bayan an kashe matacce kuma sai a bi a kwakwala ido, a yanke hanci, a yanke kunne. Wannan wulaƙanta gawa, kafirai kan yi haka saboda jin haushin wanda suka samu nasara a kan shi, kamar yadda akan hakaito cewa an Sayyidina Hamza a Uhud, cewa bayan kisan da kafirai suka masa sun farke ciki, sun yanki kunne, sun kwakwala ido da makamancin wannan. To shine Annabi rahama yakan ce ma musulmi, in ma kun yi nasara kan abokan gaba, la tumathilu, kada ku lalata gawa, wala taqtulu walidan, kada ku taɓa ƙananan yara wanda ba za su zamanto yaƙi za su yi ba, ba ruwan ƙaramin yaro bai san komai ba, saboda haka ba kan shi za ku ƙare ba. To kun ga wasiya kenan ta ihsani. Hatta a tsari na yaƙi na musulunci akwai sanin ya kamata. Wa kharraja Abu Dawud wa Ibn Majah min hadisi Ibn Mas'ud an Annabi sallallahu alaihi wa sallam qala a'afu an-nasi qitlatan ahlul iman. Ya tabbata cikin hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah ya ce mafiya sauƙin kai wajejen yaƙi a cikin dukkan al'umma su ne mutanen imani, ma'ana musulmi. Kaga in ka kalli yadda yau kafirai ke yi, misali ka kalli Gaza, abin da Yahudu ke yi, sun kashe yara, sun kashe mata, sun kashe marasa lafiya. Yanzu ma wannan ta wuce kisa da rusa gida, sun koma ma yunwatarwa suke ta yadda zai zamanto in baka mutu da makami ba to yunwa za ta kashe ka. Kaga wannan a musulunci akwai yadda shi nashi na musulunci ya tsara, domin ba wai musulunci na tsara yaƙoƙan shi ba ne ba a genocide, a matsayin genocide irin abin da ake ce ma kisan ƙare dangi. A'a, shi musulunci so yake kawai a ce masu yi ma musuluncin barazana, su wannan gigga-giggan da sojojin da ke ba su kariya, to a bi lagonsu a karya, shi kenan waɗanda ke ba su ba babu ruwan musulunci da cutar da su. Su sun zamanto normal, za a sanya su ne su bi doka da oda, don dama waɗannan ne shaƙiyan da kangararrun. Ina fata muna ganewa. Shi yasa ya ce a afun nas itlatan ahlul iman, mafiya sauƙin mu'amala da kiyaye adalci a wajen ma ɗaukar rai to babu kamar muminai in ta kama.
Wa kharaja Ahmad wa Abu Dawud min hadisi Imran bin Husayn wa Samurah bin Jundub anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yanha 'anil muthla. Maza Allah ya hana tamthili, shine wanda na ambata. Bayan an kashe gawa a wulaƙanta ita gawar ta hanyar yayyanke wasu ɓangarori nata, ko kamar waɗanda ke banka mata wuta. Ai ya mutu, me kuma kake nema? Wani sai ya ce so yake sai ya yi masa kisa 100, alhali guda ɗayan na ya raba su da duniya, har ƙasa ta naɗe ba za ka ƙara ganin shi ba. Sauran abubuwan me ma'anarsu? Ka zama mahaukaci. Shi yasa annabi ya hana wannan. Wa kharaja al-Bukhari min hadisi Abdullah bin Zaid an annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu naha 'anil muthla, shi ma kamar na baya. Wa kharaja Imam Ahmad min hadisi Ya'la bin Murrah an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala Allah ta'ala la tumathilu bi ibadi. Yace hadisul qudusi a wannan ruwaya ya zo Allah da kanshi shine ya hana, ya ce kada ku wulaƙanta gawar bayina. Ma'ana ko arne ne ka riga ka kashe, bashi haka. Batun wulaƙanta gawa kuma babu wani amfani, babu wata ma'ana. Wa kharaja aidan min hadisi rajulin min as-sahaba an annabi sallallahu alaihi wasallam qala man mathala bi dhi rawhin thumma lam yatub mathala Allah bihi yawm al-qiyamah. Yace duk wanda yayi ma gawar da da tana zama mai rai ce, bayan ɗaukar ran kuma ya zo ya yi magawar wulaƙanci, to shi ma Allah zai magawarsa wulaƙanci ranar da ya tsaya gaba ga Allah ranar ƙiyama. In ka yanke kunne, kai ma za a yanke maka. In ka yanke hanci, a yanke naka. Walam annal qatl al mubaha yaqa ala wajhaini. Malam ya ce ku sani kisa na shari'a yana faruwa ne ta huska biyu. Ahaduhuma ay yakuna qisasan, ko dai ta hanyar kisasi. Kun san me kisasi? Shi ya kashe, kisasi a kai shine a kashe shi. Kun gane? Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, cewa wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi. To a wannan kisasi nassi ne na Ƙur'ani da ke halartar da a kashe mai rai, saboda shi ma ya yi kisa. Haka hadisi yake cewa umirtu an uqatila nasa, ya ce fa in fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. To haqqil islam shine wanda ya kashe a kashe shi. Wannan shine huska ta farko kadai da a musulunci take halatta a ɗauran wani. Shi ma ba jungle justice ake ba, kawai a rataya ma mutum taya a banka wuta a ce ɓarawo ne ko a ce ɗan fashi ne ko wani abu. A'a, ana ƙoƙarin bin diddiƙin gano tabbacin yayi abun ko yana da niyyar abun ko kuma ɗaya ne daga cikin masu yin abun. Sannan wasu su zartar da cewa a yi haka ɗin, ba haka kawai hayaniya ba. Wannan jungle justice ɗin da ake gudu shi ya sanya za a kama ɓarawo, wasu sai su ce kidnapper, wani sai shi kanshi ɓarawon ya ce wallahi ba kidnapper ba ne, ɓarawo ne. Me yake nufi? Na'am? Ban ji ba. Yawwa, yana so ya ce shi ɓarawo ne, Allah ya sani ba kidnapper ba ne, don haka kar ku canza mashi suna. Ɓarawo ne kuma sata ya zo da kanshi yake faɗi. Me yake gudu shine wancan jungle justice ɗin da yake faruwa, ma'ana ta yadda kawai za a rataya taya kamar yadda kuka san wani yankuna na Lagos ake yi, da an haɗu da mutum ba bincike ba komai sai a rataya taya sai a ƙyasta wuta. So wannan a shari'a ba haka ya ce ba, don haka ƙisasi shine mataki na farko da yake halatta a ɗauran ɗan adam ta wannan huska. Mun ji ɗaya? Fala ya juzu tamthila fihi bil muqtassa minhu. Anan bai halatta ba bayan amma wani ƙisasi kuma a zo a lalata gawarsa. Bal yuqtalu kama qatala. A za a bi ne hanyar da yayi kisa a kashe shi ta wannan huska. Idan wuƙa ya burma a ciki a burma masa, magana ta ƙare. Kamar yadda ya kashe wancan haka za a bi a kashe shi.
Fa in kana qad masala bil maqtuli, to yanzu da za a ce shi bayan ya kashe mutumin sai da ya yanke masa kunne, ya kwakwale masa ido, ya yanke hanci, fa hal yumathalu bihi kama fa'ala am la yuqtalu illa bisayfi? Shin shi ma za a masa wannan hanyar da ya bi ya kashe, ko kuwa kawai za a sa takobi ne a fille masa kai? Shi ma nan fihi qaulani mashhurani lil ulama. Akwai masu ganin tunda an hana tamthil, to duk da haka kawai kisan shi za a yi, ba za a yi mashi abin da shi yayi ba. Amma akwai masu ganin tunda Qur'ani ya ce yadda kai ai maka, to suna ganin shi ma a masa yadda ya yi ma wannan. Mun ji ɗaya? Ya ce ahaduhuma ayyufa'alu bihi kama fa'ala. Na farkon ƙauli shine a masa kamar yadda ya yi. Malikun da Shafi'i da Ahmad a cikin mashhurin ƙauli. Ya zo a sahihaini Bukhari da Muslim daga Anas cewa kharajat jariyatun alaiha awdahum bil Madina. Wata yarinya ta fita ko kuma wata mata ta fita daga Madina lulluɓe, sai ya zamto farama ha Yahudi bi hajar, sai wani ba Yahude ya jefe ta da dutse a ka, wannan ya jawo dalilin mutuwarta. Faji'a biha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa biha ramak. Sai aka je aka zo da ita gaba ga ma'aiki tana numfashi sama-sama na gab da mutuwa, irin abin da za ka ce nishin bankwana shine ramak. Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, nan ne annabin rahma ya ce, fulanun ƙatalaki, wane ne ya kashe ki? Farafa'at ra'asaha, sai ta nuna da ka, ba ta iya magana, ta nuna eh. Kun ga yanzu shine za a ce gawa ta yi magana, mai mutuwa ya faɗi wanda ya kashe shi, ba buƙatar nemo shaidu ko yin wata sabuwar shari'a, magana ta tabbata. Faƙala laha fi thalatha fulanun qatalaki, ya maimaita har a na uku, wane ne ya kashe ki, wane ne ya maki wannan? Fa khafadat ra'saha, sai ta saukar da kanta a matsayin tabbas shine. Fada'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faruddiha ra'suhu, sai manzon Allah ya ce aje a kawo shi. Aka je aka kawo shi, sai da aka kwantar da shi, aka ɗauki ƙaton dutse shi ma aka saki a kan shi, kan ya dugurguje irin yadda ya yi mata. Bainal hajaraini, shi nashi ma sai da aka sa kan tsakanin duwatsu, aka ɗau wani dutsen aka buga, wanda nan take kan ya watse. So wannan me ya faru? Cewa shi ma haka ya yi, shi haka aka masa. Wato ‘yan uwa, da kun san menene Allah ya faɗa game da ƙisasi, ya ce walakum fil qisasi hayatu. To duk wani abu da ake ce ma ta'addanci, wallahi baya da maganin da zai dakatar da shi irin ƙisasi. Shi sa Allah ya ce kuna da rayuwa mai daɗi inda za ku aikata ƙisasi. Duk wani ɗan iska maganinsa ƙisasi. In ya tabbatar da hakan, za ka ga ba zai so ba, don shi ma ya san makomashi kenan. Abin da ya yi shi za a yi masa. Kuma ko fa ba a yi ba a duniya, Alhaji, ka gama kashe kuɗi ka ƙwaci shari'a gaban alƙali, lahira sai Allah ya yi hakan a kanka. Saboda haka nan abin da ma'aiki alaihi salam ya yi kenan ma wannan da ya yi ma wannan mata irin wannan kisa. فرضخ رأسه بين الحجرين، وفي رواية لهما فأخذ فاعترف، aka kama shi kuma ya ce eh, shi ya yi. وفي رواية لمسلم أن رجلا من اليهود قتل جارية من الأنصار على حلي لها. Ruwayar wannan ta Imam Muslim ta ce wani Bayahude ya kashe wata mata cikin Ansarawan Madina saboda abun wuya da take da shi, irin abun wuyan nan na zinari. Sai ya bi ta ta inda ba za a lura ba, ya yi mata wani mummunan kisa irin yadda za ka ga yau ya faru, yake faruwa da ɗan wani abu naka, kila kan wayar hannu ma, kamar yadda kuka ji a gadar Kawo. Wayar hannu kuma soja ya tsaya gyaran tayan motarsa, Wani ya biyo yana duke ya burmuka masa wuƙa, nan take ya koma ga Allah. Su za ka ga irin wannan abin da yake faruwa in an kama wanda ya yi. Mu a yanzu da yake shari'ar surutu ce da cika takarda da rubutu, sai ka gan shi da yamma ya iso gida, ko kuma an ɗan adana shi ne kar ku ɗauki fansa, saboda haka bayan kun manta sai a ce an sake shi. Amma shi ma'aiki alaihi salam nan take ake, in dai an tabbatar da komai ya tabbata haka ne, wace hanya ka bi kai kisan gata, to shi ma kuma sa haka. Don haka ya yi itirafi shi ne ya kashe ta saboda wannan abin kwalliya nata. Thumma alqaha fil qalib, sannan ya je ya nemi wata tsohuwar rijiya ya jefa gawarta. Wa raddakha ra'saha bil hijara, ya rugurguza kanta da dutse. Fa ukhidha, da aka kama shi, fa utiya bihi nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, aka kawo ma annabi shi. Shi ma ma'aiki alaihi salam fa amara bihi ay yurjama hatta ya mutu, ya ce ai ta jifa shi har ya mutu. Fa rujima hatta mata, aka jefe shi har ya mutu. Duk wannan da muke ji akan wani ƙauli ne cewa yadda ya kashe abi wannan salon a kashe shi. Mun yi riƙe wannan? To sai ƙauli na biyu wanda shine a saɓanin wannan. Wal qawlu Thani la qawada illa bisayfi. Ruwaya ta biyu ita ce ta ce ba a ɗaukar fansa ko ƙisasi sai da takobi. Kowace hanya ya biya kisa, to a sa takobi a filla wuyansa, shikenan magana ta ƙare. Wa huwa qawlu Thawri wa Abi Hanifa wa ruwayatan an Ahmad, shine maganar wannan jahabizan manyan maluma na duniya. Wa na Ahmad ruwayatan thalitha, Imam Ahmad na da zance na uku, yufa'alu bihi kama fa'ala illa ay yakuna harraqahu bin nari aw mathala bihi. Imam Ahmad ya ce wani zancen da ya kama da na ɗaya bai daidai da shi ba, kuma ya kama da na biyu bai daidai da shi ba, shine za a aikata masa abin da ya aikata ya kisan, amma banda in ƙonawa ya da wuta har aka mutu, banda in ya ƙwaƙwala ido, ya cizge kunne, ya cizge hanci, shi ba za a yi wannan ba, domin wannan nassi ya hana. Fa yuqtalu bisayfi linnahyi anil muthla, za a kashe shi da takobi domin an hana a yi tamsil da shi. Wa an tahriqi bin nari, haka an hana ƙona mutum da za a kashe a ƙona shi da wuta, ko da wutar lantarkin nan da kuka gani, shari'ar musulunci ba za ta karɓi wannan ba a matsayin, ko da kuwa shi a haka ya biya kisa, ka a bi wannan hanya wajen kashe shi. Naqalaha anhu al-Athram, Imamu Athram ya ciro wannan magana daga Imamu Ahmad. Wa qad ruwiya an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala la qawada illa bisayfi, kharajahu Ibn Majah wa isnaduhu da'if. Riwaya ta zo daga ma'aiki daga Sunan Ibn Majah, ko da isnadin shi na da rauni, cewa annabin rahma ya ce ba a kisasi sai da takobi. Qala Ahmad yurwa qawada illa bisayfi, aqawada illa bisayfi, wa laysa isnaduhu bijayyid shima. Wa hadith Anas yani fi qatl al-yahudi bil hijara asnadu minhu wa ajwad. Yace duk wannan maganganu ba za a karɓe su da ƙarfi ba kamar yadda hadisin Anas ya tabbata, domin shi annabin rahma ya kashe bayahudan da ya kashe wannan mata da dutse, ya sa shi ma aka sa dutse aka kashe shi. Wannan ya nuna wannan magana ta fi ƙarfi a cikin maganganun duka. Thumma qatluhu mithla an qata'a atrafahu. Thumma qatluhu fa hal yuktafa bi qatlihi am yusna'u bihi kama sana'a. Yace wanda ya kisa sannan ya bi ya datsa hannu, ya datsa ƙafa, ya datsa dukkan gaban wannan mamaci, to sai aka kama shi. Shin shi ma za a masa wannan daddatsa ɓangarorin jikinsa? Shi ma ala ƙaulai ne, ahaduhuma yufa'alu bihi kama fa'ala sawa, za a yi kamar yadda ya yi komai da komai. Wa huwa qawlu Abu Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad, kamar dai wancan, fi ihda ruwayatayn wa Ishaq wa ghairihi. Wa Thani yuktafa bi qatlihi, na biyu za a kashe shi kadai ba tare da yi masa abin da yayi ba.
Wa huwa qawlu Thawri wa Ahmad fi riwayati Abi Yusuf wa Muhammad. Wa qala Malik in fa'ala dhalika bihi ala sabil at-tamthil wa at-ta'dhib wa ila bihi kama fa'ala, wa in lam yakun ala hadha al-wajhi iktafa bi qatli. Shi kan Malik ya raba biyu, ya ce in yayi haka ne a bisa wulaƙanta gawar, to shi ma wannan bayan an kashe shi a wulaƙanta tashi. In kuwa ya faru ne a matsayin shi dai kisa ya soyi abin sai ya ritsa da wannan, to Malik ya ce shi kam kisasin shi a kashe shi ya isa a tsaya nan. Ya lokaci, na ji kama ana kiran sallah. Na'am? Malam Bala ya ce lokaci ya yi. So kamar yadda muke jin wannan, duk ana batu ne na idan kisasi ya kama, idan za a yi kisa to a kyautata kisa. Ya kawo wajihu sani, to amma na ga kamar duka paragraph ɗin a haɗe take, kamar nan zai fi zamantowa mai alamun in an tsaya za a gane ina aka kwana. Akwai mai tambaya? Na'am. Kace?
Na ce a cikin wannan bayanin, mutum ya ɗauki na farkon nan ya zama ya laifi ne, ko zai iya amfani da yadda mutum yanke hannun mutum ya cire kai ya cire shi ma za a yi mai yadda ya yi daidai shi, tunda Musulunci ya ce in mutum ya sari mutum hannu a sari daidai da ya sa, in kuma ya yanke mutum wuya shi ma ya yanke mai wuya.
Eh.
To cikin wannan ƙaulin guda biyun, duk wanda mutum ya ɗauka ya yi daidai?
Shi ne aka bayyana maganganun da magabata suka tafi a kai. A taƙaice za ka iya cewa ya danganta da maslahar al'ummar da suka zo gabatar da wannan abu ko abin da hukuma ta gani a lokacin nan. Domin duk wannan bayanin da muke ba ana nufin mutane su ɗau doka a hannunsu ba. Kun ga wannan Bayahudan ai sai da aka zo ma da ma'aiki magana, ma'ana kama an kawo hukuma ta yi aikinta. Matakin farko kenan. To yayin da hukuma ta zo zartarwa, ya danganta da me take ganin maslaha. Akwai abin da yin shi shi zai fi jan kunnen wanda yake tunanin ya irin wannan abin, in ya gani shi ma ba zai ba. Akwai abin da za a ji zafin abin da ya yi domin a lafar da zuciyar 'yan uwan wannan da aka ɗauka, sai a bi ta wannan saboda kwantar musu da hankali. So duka shari'a takan dibi meye maslaha, sai ta ɗau ƙaulin waɗancan malaman ta ƙyala na waɗancan, tunda duk an samu saɓani. Kuma kowanne ka ɗauka, in dai har da irin wannan saɓani, kowanne ka ɗauka baka da tuhuma a kanka domin akwai magabatanka. Abinda ba a so ka ƙirƙiri naka wanda su ba su faɗa ba. Yanzu kun ji rataya taya a banka wuta? Babu cewa aka yi ko shi haka ya kashe wannan, to in an kama shi, shi a taƙaita bisa yin hanyar da za a raba shi da duniya yadda ya raba wancan da duniya, shi kenan an wuce gurin. Mun gane? Yawwa. Allahu alam. Kai fa tambayan ka wani lokaci sai ta tsawo. Bismillah.
Malam, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam hawaye suka zo mashi
Eh.
ta dalilin rashi ko rasuwa.
Eh.
Da wanda shi kuma wani abu nashi ne ya rasa.
Eh.
Wannan ya yake akan da ake magana akan tadabburi ko kuma misali shi ya ta'allaka akan abin da Allah ya yi maka ne, kamar na rasa yaro ko wani, ko kuma ɗaya yake da a ce dukiyanka ne ka rasa, ko kuma ake ganin kana kuka.
Eh. Abinda ma'aiki alaihi salam ya yi ma hawaye rai ne na ɗan adam wanda kuma ya haɗa da tausayi, amma Annabi rahma bai taɓa tsayawa ya kasa bacci ba a wani dare don rasa wata dukiya. Don haka ratayuwar zukatanmu da dukiya ita ke sanyawa har abu ya kai mu ga shiga wani yanayi. Abin da ya kamata mu sani a dukiya, ko ba a raba ka da ita ba, wata rana za ka bar duniya ka ban ma masu ita ita.
To yayin da aka riga wani abu ya gitta tsakaninka da ita, ka yi dama kamar baka same ta ba, saboda haka bata isa hana ka bacci na daren ba. Wannan shine zai zamnar da kanka lafiya. Amma da dama akwai masu halakar da kansu saboda dukiya, kuma dukiyan nan ya kamata mu gane cewa ta zo ne domin ta ba mu hutawa, ba ta ba mu wahala ba. Ta zo ne domin mu rayuwa mai daɗi, ba mu rayuwa mai kunci ba. Ina amfanin mutumin da saboda ya rasa wani abu ya dinga baƙin ciki, jininsa ya hau, baki ya shanye, gefen hannu ya shagiɗe, ya kwanta asibiti, sai a kwantar a tayas, ƙarshe da haka ya bar duniya. Kun ga a imani da ƙaddara abin kamar da ɗan gyara cikin al'amarinsa. Ana so mu dibi dukiya a matsayin zuwa ta ta same mu, kuma ko mu tai mu batta ko ta tai ta bar mu, dole ɗayan biyu zai faru. Don haka shari'a ba ta baka shawara ka zub da hawaye saboda rasa dukiya. Rago ne ke wannan a cikin al'umma. Amma kaka ce koyi ne da ma'aiki ya zub da hawaye, shi yasa kai ma da ka zo ka iske an sace ma kaza kawai ka durƙusa kai ta wuuu. Na malam. Idan har ya zamanto shi nashi ya inganta ingancin da har yana jin cewa yana fahimta kuransu ƙarara ta yadda yake jin ma'ana ba za ta fita ba ma a wannan yanayin. So shi in ya bi irin wannan zai iya rasa sallar shi. Domin kamar yana ji ne har a ran shi cewa sallar su Fatiha ba ta yi ba, amma kuma ya rintsa ido ya bi. Amma irin wannan limamin wanda su ma duk magarubin ne, za ka ƙyale su su yi ta bin kayansu. Ba za ka zo ba ka tara mutane kana neman ta da ƙura a cikin masallaci saboda kai ka dawo kwanan nan daga Abuja, bai taso ba wannan. Sannan idan liman an riga an tashi an naɗa shi, to kakan dibi mai zai kawo zaman lafiya. Ana yin gyara, amma gyaran da ba zai tada fitina ba. Akwai wanda za ka iya ware shi limamin ka gyara masa, shi kenan abu ya wuce, zai gyara kuma kowa ya gyaru. Akwai wanda kuma za ka iya neman waɗanda su ne suka naɗa shi su zamna da shi a gyara. Wani ma tura shi za a yi makaranta kuma normal ya tafi ya gyaru. Amma ba taruwa kake ba ka kira taron 'yan tawaye nan hanyar airport, wai liman yana goyon bayan in an ruwan sama a tsaya a yi darasi ba za a haɗa sallah ba, shi kuma na'ibi na ganin liman ka fai kaɗan haɗa sallah za mu. Saboda haka liman na nan na darasi ne, sai na'ibi ya kwashi zugar shi can gefe sai su yi sallah. Wannan ba haka ake jagoranci ba. Kuma raba kan jama'a za ku yi. Dole akwai wanda shi ya gamsu da na'ibi, akwai wanda shi kuma ya gamsu da liman. To a haka sai ka ga masallaci ya tarwatse. Saboda haka in irin wannan ta faru, to akan bi ne a hararo me ya fi zama maslaha. Wannan gairin magarubi ɗin da ka gani, Allah yana buƙatar a gyara, amma da hikima wajen gyarawa. Ba haka kawai za a tarwatsa komai ba, kila ba ma za ka zamna ba kai masu sallah in ka koran masu wannan. To kaga sai ai biyu babu. Da fatan za mu kiyaye. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidul Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillahi.